أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه، وعن سائر المقدمين والمريدين، وعن جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a wannan shafi mai albarka. Yanda insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yanda kuka gani, wani takaitaccen raddi wanda kuma da kuma nasiha na wanda shi raddin zai je gare shi. A nasihar dai kullum da muke mai guda ɗaya ce, ba na biyu, shine ya yi ƙoƙari ya koma makaranta ko ya je ya nemi wata sana'a da zai dinga yi. Idan ya dage dole ya ce sai ya ci da addini a yanda yake so, ko kuma ya dage dole sai ya buɗe baki ya yi magana da addini, to alal aƙalli muna ba shi shawara, muna kuma roƙon arziki da ya daure ya koma makaranta. In ya koma makaranta, in Allah ya yarda, abin da yake so ya faɗa da addinin, lokacin da ya yi ilimi ya hassalarwa kansa da bada'a na ilimi, ya samu abin da in ya buɗe baki ya yi magana, alal aƙalli ba za a kalle shi a ce jahili ba ne, shi kenan sai ya fito ya yi magana. Amma ya zama da cewa bayi da abin da zai yi magana, kullum in ya fito ya yi magana sai dai akan abin dariya, abin takaici. Domin wallahi rantsuwa nake yi da Allah, na sha faɗan wannan maganan, yanzu ina maimaita shi. Wasu daga cikin 'yan salafiya, ba a ƙasan nan ba da kuma na cikin ƙasan nan, sun sha kiranmu suna gaya mana ba ɗaya ba ba biyu ba, don Allah idan wannan yaro ya yi magana mu daina ɗaukan maganarsa muna hukunta tafiyar salafiya da shi, saboda sun san jahili ne, baƙin jahili, bai san komai ba. Suna roƙonmu da Allah da Annabi. To amma abin da ya sa su waɗanda suke wannan maganar muna ba su haƙuri, ba rashin ƙaddara su ba ne, kuma babu shakka ba ma musu inkari. Lallai a cikin tafiyar ta salafiya akwai waɗanda sun fi shi wannan fahimtar yadda aka sa gaba, alal aƙalli sun fi shi haske na ilimi, babu shakka mun san wannan. To amma ya zamana akwai gauga'u, wawayen da suka ruɗu da shi da irin haukar da yake yi, suka ɗauka abin da yake yi ɗin nan kamar wani addini yake koyarwa ko kuma yana ba wa tafiyar salafiyar kariya. To alal aƙalli lokacin da muka yi magana, muka fito muka bayyana jahilcinsa, muka nuna wa duniya cewa baƙin jahili ne, bai san me yake yi ba, to alal aƙalli ƙila za a iya samun waɗanda suke daga cikin salafiyan za su tare shi su ce da Allah ya bari yin wannan abin, alal aƙalli su ƙara ɗaukan shi su komar da shi makaranta. Tunda alhamdulillahi wasu daga cikin salafiyan mun samu labari cewan ya je Sudan. Da ya je Sudan aka ba shi mimbari, aka ce zai yi khutuba, alal aƙalli nan suka yi ta sunkuyar da kai suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dalilin yasa aka yi mai transfer daga Sudan, saboda Sudan dai ba da Hausa suke magana ba, ba da Fulatanci suke magana ba, da Larabci suke magana. Shi kuma Allah ya yi shi a wannan ɓangaren bai da rabo, zero ne. Don haka aka dawo da shi gida Najeriya, aka ce dan koma ya haya Islam, ya dan samu abin da dai zai kawwama kansa da shi, sannan in ma komawa Sudan ne sai ya koma. Wannan ba mu muka faɗa ba, mun ji daga bakin 'yan uwa su salafiyan wanda suke magana a kansa, suka ce ga abin da ya sa aka koro shi daga Sudan. To ala halin muna daɗa bashi wannan shawara bisa yanda 'yan uwansa 'yan salafiya suke bashi, dan Allah dan Annabi, yanda kake ta neman kuɗi da addini, ci da addini, muna ba da shawara akwai sana'o'i. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kullum muyassarun lima khuliqala. Idan Allah bai halicce ka dan ka yi magana a wannan fannin addinin ba, ka zo kana magana, to shikenan fa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda ya buɗe baki zai yi magana akan fannin da ba nasa ba, atabil ajaib, zai yi ta zuwa da abubuwan ban mamaki. Don haka irin waɗannan kwaɓa da kake yi, muna ba da shawara kai wannan yaro.
Ka koma da Allah da Annabi, Asadul Izala, kai ƙoƙari ka koma makaranta, ka je ka yi karatu. In ka yi karatu, to alal aƙalli za ka gane cewa fannin ilimi ba fanni ba ne da za ka zo kana irin wannan yarinta da kake yi da wauta da kake yi. Saboda abin takaici ne, na farko kana jawo 'yan ƙungiyanku nuna cewan duniya ta gane cewan salafiya tarukuce ne kawai, ba su san me suke yi ba. To in ba wanda ya dan san yana da dan alaka da ilimi ba shine zai iya bambancewa ga malamai a cikin su ga wanda ba malamai ba. To amma ka je kawai ka zuba wani uban kumatu da baƙar fuska ka ajiye, ka zo kana ta magana cewan sai ka yi magana ilimi, amma kalma ɗaya biyu in ka faɗa sai an ji kawai kwaɓa ne a ciki, kwaɓa a ciki. Bismillah ba za ka ja daidai ba. Bismillahir rahmanu rahimu, alhamdulillahi nasuru sunnati wal islamu bi Ahlus sunna. Ya ilaha illallah, la ilaha illallah. Sunan littafi ba za ka faɗa daidai ba, sunan rijalu ba za ka faɗa daidai ba, sunan kowa ma ba za ka faɗa daidai ba. To irin wannan, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, su dai muna musu wa'azi, musamman su 'yan salafiyan, lokaci yayi da za su fito su dinga dakatar da irin waɗannan masu kwaɓa da sunan salafiyan. In magana ce za a tattauna ta ilimi, to ba laifi, an san tsakanin salafiya da ɗariƙa akwai saɓani, amma a dinga tattauna ta tsakanin, alal aƙalli in ba malamai ba, to a tattauna ta tsakanin ɗaliban ilimi. Amma da irin waɗannan sigan waɗannan yara da suka fito suke ta irin waɗannan abubuwa, to muna nasiha da Allah da Annabi a same su, a ja musu kunne, a yi musu gargaɗi, tunda idan sun faɗi waɗansu abubuwa na shubuha ba shi yake gwada za mu basu ba. Dole mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu yi mu magance abin, mu ga yadda za mu abin nan. To dalilin yan uwa za su tambaya menene hikimar da ya sa zan yi wannan takaitaccen saƙo a yanzu. Raddi ne, amma ba dogon raddi ba, a taƙaice insha Allah Tabaraka wa ta'ala zan yi shi. A taƙaice zan yi wannan raddin, amma dalilin da yasa zan yi shine wani waƙiya da ya faru kwanan nan, shine waƙiya Malam Hafiz Abdallah, ɗaya daga cikin 'yan uwanmu Tijjanawa, wanda alhamdulillah ya samu zalla ya tafi ƙasan Iraq ya yi taro da wasu 'yan Shi'a. To ba damuwanmu zuwa gurin ba, ba damuwanmu a je a ziyarci al'imamu Husaini alaihi salam ba, ko a ziyarci al'imamu Ali alaihi salam. Wannan dukkan wani ɗan ɗariƙa masoyin Ahlul Baiti babban burinsa kenan, a ce yau gashi ya ziyarci al'imamu a Husaini, gashi ya ziyarci al'imamu Ali alaihi salam. In ina da burin in ziyarci Shehu Tijjani, wannan babban buri ne. Ina da burin in ziyarci Shehu Ibrahim, to ya kuma an ce ga al'imamu Ali alaihi salam, ga al'imamu Husaini alaihi salam, wannan kowane ɗan ɗariƙa yana da burin ya ziyarce su. Amma mushkilar shine in zan je ziyarar, zan je ne da sima ta Tijjaniya ko zan je ne da sima ta Shi'a? A nan ne ake samun saɓani. Ni ba zan ziyarci al'imamu Husaini alaihi salam ko al'imamu Ali da sifa irin ta Shi'a ba, saboda na san irin abubuwan da Shi'a suke wanda ban yarda da su ba. Haka kuma ba zan ziyarci al'imamu Ali ko al'imamu Husaini da sima ta shine dai, ba zan ziyarce shi da sima ta Shi'a ba, zan ziyarce su ne da sifa na Batijjani, ba kuma taro na 'yan Shi'a ba. To bayan an yi wannan abu, mun fito da mu da 'yan uwa muka yi wa shi ɗan uwanmu nasiha, Malam Hafiz Abdallah, cewa ga yanda ya kamata a yi, ga abubuwan da aka yi a fejin Sarki Zaki, muka yi maganganu. Bayan mun yi wannan maganganu cewa ga abin da ya kamata, to wataƙila bisa kyakkyawan fahimtar da muke yi, Izala sun ajiye wannan abin, suna so su yi amfani da wata dama cewan idan Malam Hafiz Abdallah ya je taro na 'yan Shi'a ya yi kaza, to sai suka ɗauki wannan abin a mazaunin makamin da za su fito su yaƙi 'yan ɗariƙa da shi. Gashi kuna da kuna alaƙa da 'yan Shi'a, gashi kaza, gashi kaza. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya target ɗinsu, ya karya budget ɗinsu, ta yanda Allah ya kimsa mana mu muka fito muka yi magana, muka nuna rashin goyon bayanmu da wannan abin. Sai zamana duk shirin da suka yi ya ruguje musu lokaci ɗaya. To da suka rasa yanda su, kawai sai suka turo wannan saba likitan dolo kawai, Asadul Izala, wai sai ya fito fejinsa ɗazu-ɗazu. Wani bawan Allah ya turo min ya ce min ka kalli abin da wannan bawan Allah yake yi na rashin adalci. Sai ya fito yana ta magana, ai mu ga yana daddanna maganganun Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana cewa ba mu da matsala da 'yan Shi'a, ba su yaƙan mu, ba mu da matsala da kaza. Wai sai ya ce wannan ɗayan biyu ne, in ma mu fito mu ƙaryata maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zama na cewa akan kuskure yake, in ma kuma ya zama na mu ne muke kan kuskure muna da alaka da Shi'a. To abu guda biyu da zan haska wa 'yan uwa nan, maganar da muka yi akan Malam Hafiz Abdallah, ba muna barrarar da sahan mu wa wasu mutane bane, wai 'yan Izala ko 'yan kaza ko 'yan kaza, wai kar su gane mu muna tare da Shi'a. La wallahi abadan.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in addinin mu ya nuna mana za mu yi tarayya da Fafaroma, ba dan Shi'a ba, da Fafaroma za mu yi ba tare da muna tunanin ɗar wai wani ɗan izala ko wani zai zo ya ce kaza ba. In addinin mu ya nuna mana kar ku yi tarayya da ɗan izala ko kar ku yi tarayya da ɗan Shi'a ko kar ku yi tarayya da Fafaroma, za mu fito mu ce ba za mu yi tarayya da shi ba, ba tare da jin wani ɗar ba. Liya hasal ma ya hasal. Wannan bayanin da muka yi akan Malam Hafiz Abdallah, ba mu yi bayani don mu gamsar da wani mai ɗangalallen wando mai cikakken gemu ba. Ba ruwanmu da ku, ba ruwanmu da ku. Saɓanin da yake tsakaninmu da ku ɗin kaɗan ne. Muna da saɓani da ku akan annabi, muna da kai akan Ubangiji, muna da saɓani da ku, muna da saɓani da ku akan annabi sallallahu alaihi wasallam, muna da saɓani da ku akan sabban annabi, muna da saɓani da ku akan a'immatul mazahibi, muna da saɓani da ku akan waliyai, komai muna da saɓani. To me ya damu ku da mun fito mun yi magana akan wani? Zaton ku mun yi magana ne don mu barrarar da sahan mu? Allah ya tsine wa duk ɗan izalan da ya fasa cewa muna tare da Shi'a. In Shi'a ba ta yi mana ba, za mu fito mu faɗa ba ta yi mana ba, mu barrarar da sahan mu, ba mu tare da Shi'a, ba mu tare da Shi'a, ba muna faɗa don mu yaddar da kai ɗan izala ba. In mun faɗi ba mu tare da ɗan izala, ba muna faɗan ba mu tare da ɗan izala don mu yardar da ɗan Shi'a ba. Tafiyar mu kawai ƙwaya ɗaya ce, abin da muka yadda da shi, da shi za mu yi aiki. Ya kamata a fahimci wannan. Shi wannan dolen sai ya ɗauka irin mun fito muna tare da yan Shi'a, to bari ku manna mana yan Shi'a. To da in ka manna mun yan Shi'a sai na ƙi jin ka kai, an manna mun kai a mazaunin ka ɗan izala, yadda zan yi? Ai nan ma karisa ce babba. An gudu ne ba tsira ba. Ya kamata ku zamanto masu wayo. Magana ce guda ɗaya ake yi. Ba mu tare da yan Shi'a akan wasu daga cikin aƙidunsu, ba mu tare da su. Ba mu tare da yan izala akan wasu daga cikin aƙidunsu, ba mu tare da su. Kuma a nan nake jawo hankalin yan uwana yan ɗariƙa su fahimci wani abu mai kyau. Wallahi wannan hanya da Allah ya ɗora mu a kai, wannan tafarki na ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wadda za ta sada mu da sahabban annabi, ta sada mu da annabi, ta sada mu da Allah, a yanzu babu tafarkin da ya kai ta, alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda su dai yan Shi'a in ka duba za ka ga an ce maka ga sunan rawafid, sun ƙi wasu daga cikin sahabban annabi, sun jefar da su. In ka dubi yan izalan za a ce maka nawasibu, wanda suka nazafta ƙiyayyarsu ga jinin annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman iyalan gidan annabi. Shi wannan yaro da aka nuno shi ɗazu yana magana, kwanan nan aka nuna min wani bidiyonsa, ya fito yana magana yana cewa a kawo mai ayar da Allah ya ce abu alal baiti, amma a cikin Alkur'ani ga ayar da Allah ya ce abu sahabbai. Yanda ka san su alal baiti ba sa daga cikin sahabban. To kaga wannan harce ne da ake gane makiya alal baiti ta kansa. Kwanan nan yake wannan magana. Na so da an samu bidiyon da an danna wa 'yan uwa. To amma ala ayyi halin, saƙon da mu muke so mu ba wa 'yan uwa shine, mu ba mu tare da rawafidu akan rafidancinsu, ba mu tare da nawasibu izala akan nasibancinsu. Wanda ya yi daidai ya ce shi Sayyidina Abubakar yake so, sai mu ce muna tare da Sayyidina Abubakar. Yana kin Sayyidina Ali, ba mu tare da shi. Wanda ya ce Sayyidina Ali yake so, sai mu ce yayi daidai, muna tare da shi akan soyayyar Sayyidina Ali, amma ba mu tare da shi akan kin Sayyidina Abubakar da sauran matan annabi da sauran iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mauƙifin mu, akan haka muke, kuma akan haka muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya raya mu, ya kashe mu, ya tayar da mu ranar kiyama. Muna son Sayyidina Abubakar, muna son iyalan gidan manzon Allah, muna son Sayyidina Ali, muna son Alul Baiti gaba ɗaya. Wannan abin da muke roƙon Allah ya tayar da mu kenan. Amma mu ba ma tare da nasibanci, ba mu tare da rafidanci. To amma saƙon da nake so zan bayar a gurguje kan na yi doguwar muƙaddima. Shi wannan yaro ɗazu ya yi magana, in fara warware maganarsa da yi na Maulan Mushe Tsaro Usman Bauchi radiyallahu anhu. Wai Shi Tsaro Usman Bauchi ya ce muna tare da yan Shi'a, ba su zagin mu, ba su kaza. Gaskiya ne, muna tare da yan Shi'a, saboda yan Shi'a ba su fitowa a lasifiƙunsu suna yan ɗariƙa kafirai ne, yan ɗariƙa mushrikai ne, yan ɗariƙa arna ne. A wannan ɓangaren muna tare da su, wannan babu shakka, muna faɗa bi mil ilfami muna tare da su. Amma kasantuwan cewan dan ba sa zagin mu muna tare shi yake gwada na yadda da aƙidar su ta zagin sahabbai? La. Yan izala in sun fito suna cewa suna son Sayyidina Abubakar, suna son matan annabi, muna tare da su. Idan muna tare da su shi yake gwada ina tare da su akan kiyayyar da suke wa alul baiti? La. Wannan shine maganar Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Amma da yake ga magana ne ake da shi, amma kwakwalwan tinkiya yake da shi, baya ganewa, ya ɗauko yana ta dannawa maganar da tana mai raddi, shi kuma ya ɗauka maganar tana warware tana warware tana warware muni. Abadan kalla.
To maganganun da ya yi akan mu maganganu suna da yawa, amma tun da ya faɗi haka, ya yi wannan maganan ne bisa gini da cewan yana so zai nuna mana gashi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ga maganan da ya yi, tare da cewan Alƙur'ani ya faɗa cikin Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu, har zuwa ƙarshen sura. Ka gaya musu, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ba za ku bautawa abin da ni nake bautawa ba. To idan haka ne, ashe zaka gane, amma kuma haka bai hana manzo Allah yayi tarayya ya zauna tare da su ba. Annabi ya zauna da Bayahude, ya zauna da Kirista, ya zauna da kafiri wanda yake bautan gunki, duk manzo Allah ya zauna da su. Annabi yana kan musulunci, su kuma suna kan abin da suke kai. To ashe in annabi yayi haka, mu ne a haƙu, dan mun zauna da ɗan Shi'a, mun zauna da ɗan Izala, ɗan Shi'a yana kan shi'ancinsa ba tare da mun goyi bayansa ba, kamar yadda manzo Allah bai goyi bayan Bayahude ba amma ya zauna da shi, ko mun zauna da ɗan Izala ba tare da mun goyi bayansa Izala ba, kamar yadda manzo Allah ya zauna da Banasari alayhi salatu wassalam amma bai goyi bayan su ba. Wannan abu ne wanda yake wadihi a cikin Alkur'ani, ayoyi suna nan burjik. To amma tun da ya takaita akan batun cewan abin da yake so zai yi magana, wai zai yi magana akan cewan 'yan Shi'a suna zagin sahabbai, suna kaza, babu shakka suna yi. To amma kamar yadda kuka gani a cikin title ɗin karatuna, in dai zagin sahabbai ne 'yan Shi'a suna yi, kuma mun tabbatar suna yi, to Wahabiyyar ma suna yi. A wajen zagin sahabbai da Wahabiyya da Shi'a wajihani ne fi umla wahida, fiska biyu ne a jikin kwabo ɗaya. Duk abin da ka tuhumi 'yan Shi'a da zagin sahabbai, kai ma iyayen gidanka suna yi, kuma aƙidar ka kenan, itikadin ka kenan. Fito ka yi wa mutane bayani, fito ka yi wa mutane bayani. Don haka a taƙaice zan karanta wasu gurare, bayan mun karanta mu danna muryoyi. Idan ka isa, idan ka isa bisa tahaddi, fito. Duk da Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, abin da yasa ake dan kula shi ba wai wallahi wallahi mustawa ba ɗaya ba ne, wannan yaron ba wai ya kai mu kula shi ba, amma dai mu je bisa babin larura mu kula shi, bisa babin larura mu kula shi. Wannan abin da za mu karanta, in ya isa ya fito ya ce ƙarya ne, babu. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, bisa babin larura don a kore shi buha, in ya isa alal aƙalli akan abin da za mu karanta ya fito a zauna da shi. In ya isa, fito a zauna da kai, ka tabbatar wa mutane kai ba mai zagin sahabbai ba ne. Amma kawai sai ya zamana malam mutane kun zamanto wawaye kawai, kun mai da kanku wawaye, ba'ukum tajurru wa ba'u ghairikum la tajurru, fa'ilukum marfu wa fa'ilu ghairikum majrur. Haka bai kamata ba. Dan haka abin da muke faɗa a nan, ya je ya duba, gashi za mu kawo maganganun Ibnu Taymiyya wanda ya yi akan haƙƙin Sayyidina Ali alayhi salam, yayi akan haƙƙin Sayyidina Ali. In ka zarga da waɗancan suna zagin sahabbai, Sayyidina Abubakar da Sayyidina, kai ma ga uban gidanka, fito ka yi hukunci. In ka yi hukunci, yanda ka kafirta yan Shi'an can, ka fito ka kafirta Ibnu Taymiyya, to mun samu kwanciyar hankali, mun yadda da gaske kake yi. Amma fa ya zama na cewan ka yi shiru akan wannan ɓangaren, ka yi shiru akan wannan ɓangaren, ka kai wancan ɓangaren hari, ya tabbata cewan cikakken babban munafiki ne kai, kuma ya tabbata baƙin jahili ne kai, baka san gidanka ba. Sai mu maka talla da wowo, a koma aje ayi karatu, a koma aje ayi karatu. Da haka waɗannan abubuwa ga su nan suna nan. Mu ba ma tare da 'yan Shi'a akan zagin sahabbansu ko misƙala zarratin, ba mu tare da su, kuma sun taɓa sahabbai za mu taɓa su, za mu taɓa su, za mu wargaje su. Wannan ba wani mujamala akan wannan. Haka ba ma tare da 'yan Izala su ma akan zagin sahabbai, ba ma tare da su akan zagin sahabbai, domin zagi dai gashi an yi. Misali, Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa Minhajus Sunna, wanda yake wa Ibnu Mutahhar al-Muhalli raddi, a cikin juz'i na 6 shafi na 191, Ibnu Taymiyya ga abin da yake faɗa, yake cewa fa inna Aliyan qatala ala alwilayati wa qutila bi sababi zalika kalqun kathirun azimun. Ibnu Taymiyya ya ce Sayyidina Ali alaihi salam qatala, ya yi yaƙi alal wilayati domin ya samu shugabanci ne, ba dan Allah Sayyidina Ali ya yaƙi ba. A wajen yaƙin Sayyidina Ali ɗin nan, wa qutila bi sababi zalika, saboda yaƙin da Sayyidina Ali yayi ɗin nan sai da aka kashe khalqun kathirun azimun, aka kashe jama'a masu yawa masu girma. Ibnu Taymiyya ya ce saboda yaƙin da Sayyidina Ali yayi. Sai ya ce walam yahsul fi wilayatihi la qitalun lil kuffari wala fathun li biladihim.
A zamanin Sayyidina Ali, lokacin da Sayyidina Ali yake khalifa, ba a samu Sayyidina Ali ya taɓa yaƙan kafiri ko so ɗaya ba. Sannan ba a samu ya buɗe wani gari wa musulmai ba, ya je ya buɗe wannan garin, musulmai ne za su buɗe wannan garin, wai saboda a ƙarƙashin Sayyidina Ali a ce an je an yi jihadi an buɗe wannan garin. Ibnu Taymiyya ya ce ba a buɗe gari ko guda ɗaya ba. Wala kanal muslimuna fi ziyadati khairin, musulmai ba su samu wani alkhairi ko ɗigo ba a ƙarƙashin Sayyidina Ali. To kai da kake wannan maganan ‘yan shi'a, ‘yan shi'a, fito kai ka gaya mana wannan shi'anci ne ko kuma ƙauna ne ga janabin Sayyidina Ali. Ka fito ka ce yanda suke ta faɗa, ai Ibnu Taymiyya ya yi amfani ne da harshen raddi, yana yi wa wani ɗan shi'a raddi. Ƙarya kake, baƙin munafiki, ƙarya kake, saboda duk abin da yake faɗa a nan shi yake korewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kuma yake tabbatarwa akan Sayyidina Ali. Da haka idan da gaske ne, fito ka ba mu amsa akan wannan maganan. Guri na ɗaya, ba yawa, guri kaɗan zan ɗebo, guri kaɗan zan ɗebo. Wannan zai zama raddi kamar mabuɗi ne, kamar mabuɗi ne. Fito in ka isa kai wannan bayanin, fito in ka isa kai wannan bayanin. Ibnu Taymiyya ga abin da yake faɗa, yake cewa wato ba wani alkhairi ko ɗan kaɗan da musulmi suka samu a ƙarƙashin Sayyidina Ali. To ni dai ban san wani zagi da za a yi wa Sayyidina Ali da ya wuce wannan ba. In kuma Sayyidina Ali ba sahabin manzo Allah ba ne, sai mu ji. In Sayyidina Ali ba sirikin annabi ba ne, ba alul baiti ba ne, sai mu ji. In ka fito kana ta zargin yan shi'a, kai ma kana hauka ne da kashi a duwawunka. Wanke tukunna kafin ka ka wanke kashin duwawun wani ƙazami kawai. Ya kamata mutane su fahimci irin wannan. Amma kawai malam wani wawa wai da sunan karatu ya fito, an fito an yi nasiha, an yi gyara, kawai kuma kun zo kuna ta hayaniya. Kana ka zo kawai an turo ka, kawai ka je ka babbago abinka ko me ka shawo, ka zo kake wannan maganganu. Allahu alam, Allah ya kyauta. Wannan guri na ɗaya kenan. Guri na biyu, a cikin Minhajus Sunna, juz'i na 7, shafi na 454, Ibnu Taymiyya yake cewa wa in jaza, in fa ya halatta, an yi zanna bi Abi Bakr radiyallahu anhu, ayi wa Sayyidina Abubakar zato, annahu kana qasidan lirri'asa, cewan Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar duk abin da yayi ne dan neman shugabanci, bil batili, ta hanyar da bata da kyau, ma annahu, tare da cewan shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lam yu'raf minhu illa diddu zalika, ba a san cewan Sayyidina Abubakar yana neman mulki dan zatin kansa ko dan wani abin da bai da kyau ba, sai kishiyan haka aka sani ga Sayyidina Abubakar. Ya ce to fazannu biman qatala alal wilayati, to a yi zato wa mutumin da ya yi yaƙi domin ya samu mulki, walam ya hasul lahu maqsuduhu, amma kuma abin da yake nema na mulkin bai samu ba, aula, shi ya fi cancanta, wa ahara, shi ya fi dacewa. Ma'ana zaton da ake wa Sayyidina Abubakar na cewa yan shi'a suke wa Sayyidina Abubakar yayi wannan abin khilifancin manzo Allah dan ya samu mulki, Ibnu Taymiyya ya ce gashi bai samu mulki ba, sai ya ce to ai ayi zato wa al-Imamu Ali alayhi salam, wanda kuma al-Imamu Ali ya yi yaƙi ne domin ya samu mulki, kuma abin takaici ya ji kunya bai samu wannan mulkin ba, bai samu abin da yake so ba, ya ce wannan zaton ya fi dacewa da Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar. To a nan ka gami da shi ɗan shi'an da ya zagi Sayyidina Abubakar da shi Ibnu Taymiyya ɗan shi'a banasibe da ya zagi Sayyidina Ali, dukkan su la'anannu ne, dukkan su la'anannu ne, ba ruwanmu, dukkan su la'anannu ne. Liya salma ya hasal. Fito kuma ka ce ƙarya ne, babu gurin. In ba haka yake nufi ba, fito ka faɗi me yake nufi, kuma ka fito ka kare shi ma. Ya gwada kare shi ma akan wannan maganan, ya gwada kai tataccen munafiki ne. Duk wanda zai kare shi a wannan maganan ya gwada tacaccen munafiki ne shi. Da haka in ka isa ka fito ka kare. Na magana kawai baka san me kake yi ba, ka fito kawai da wani katon kumatunka da baka fuska ka, kana nema ka dinga hauka kawai. Ka koma makaranta yafi maka. Yan uwanka suna ta maka nasiha ka je ka yi karatu. Mutum tun daga bismillah sai ka yi faul. Wannan wani irin hauka ne saboda Allah da Annabi. To kun ji yan uwa, a cikin wannan shafi na 454 Ibnu Taymiyya ya ci gaba da cewa idza ja alqadihu faqala fi Abi Bakar, idan dan shi'a mai sukan Sayyidina Abubakar ya zo ya ce a cikin haƙƙin Sayyidina Abubakar wa Umara, da haƙƙin Sayyidina Umaru, innahuma kana zalimaini, dan shi'ar da ya ce Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru azzalimai ne, muta'addaini, masu yin ta'adda ne, in ji ɗan shi'a in ya faɗa haka, ɗalibai ni ri'asa, ɗan shi'a ya ce da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru sun zo ne don su nemi mulki, mani ainihin hukuki, wanda sun hana alul baiti haƙoƙinsu. Ya ce kana minal ma'alumi. To bari ku ji ga ɗan shi'a abin da ya faɗa ko. To bari ku ji shi kuma Ibnu Taymiyya amsar da zai ba wa ɗan shi'a akan Sayyidina Ali. Ibnu Taymiyya sai ya ce kana minal ma'lum, Wannan ai abu ne sananne. Anna haza zanna, kun ga irin wannan zato na cewa Sayyidina Abubakar azzalimi ne, Sayyidina Umaru azzalimi ne, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru su ɗan ta'adda ne, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru suna yin zalunci, in ji shi, ya ce wannan abu ne sananne. Anna haza zanna, irin wannan zaton da ake wa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, law kana haqqan, da a ce zaton nan gaskiya ne, fa huwa ahaqqu biman qatala alaiha hatta guliba, ai shi yafi zama gaskiya akan wanda ya yi yaƙi domin ya samu shugabanci. Bayan ya yi yaƙi domin ya samu shugabanci shine Sayyidina Ali, hatta guliba, har sai da aka kai shi ƙasa aka rinjaye shi, bai da wani tasiri. Wasu fikatid dima'u, saboda yaƙin da ya yi ɗin nan aka je aka yi ta zub da jina ne, aka samu tsartuwan jini, bisababil munaza'ati, saboda yawan munaza'a da jayayya, allati bainahu wa baina munazi'ihi, wanda aka samu tsakaninsa da wanda yake jayayya da shi, sawa'un Jamal ne tare da Sayyidatina Aisha, ko Siffinu ne tare da Muawiya, ko Nahrawanu ne tare da Khawarij, shine munazi'ihi din. Yace walam yahsul bil qitali, yaƙin da Sayyidina Ali yayi ɗin nan ba a samu wani la maslahatad dini wala duniya, ba a samu wani maslaha, wani amfani na duniya ba ko amfanin lahira. Aikin banza kawai Sayyidina Ali yayi, aikin banza Sayyidina Ali yayi. To kaga nan me yake faruwa? Ashe idan da gaske kake yi, idan da gaske kake yi kana yakan yan Shi'a, mu ji martaninka akan abin da ya shafi Ibnu Taymiyya. In mun ji wannan martaninka akan Ibnu Taymiyya sai mu ce eh, wannan gaskiya adalci yake so, da gaske ne. Amma ya zama da kawai ka ja naka, kawo min nawa in goye shi a baya in lulluɓe shi fi sabilillahi wa rasulihi, sannan kuma ka kai wa na wasu hari, sai mu ce a'a. Mu abin da muke faɗa, duk mai zagin Sayyidina Abubakar tsinanne ne ka'inan mankana. Duk mai zagin ɗaya daga cikin sabon manzo Allah tsinanne ne ka'inan mankana. Haka mai kaiwa Sayyidina Ali hari da zagin bayan hari, shi ma tsinanne ne ka'inan mankana. Wannan dai gashi, idan ka kai hari a can to fito ka kara wannan abu na ɗaya kenan, wannan kenan. Sannan guri na gaba yake cewa ba wata maslaha na duniya a lahira da yaƙin Sayyidina Ali ya jawo. Yace wala qutila fi khilafatihi kafirun wala fariha muslimun. A zamanin Sayyidina Ali, a mulkin Sayyidina Ali, ba kashe kafiri ko ɗaya ba, sannan ba wani musulmi da yayi farin ciki da mulkin Sayyidina Ali, in ji Ibnu Taymiyya yake gaya wa Sayyidina Ali haka. Sannan ko kuma mun fito mun yi wa 'yan Shi'a mun musu nasiha, kai kuma ga fito da wani bararren haɓaka kana da wani kumatinka kana wannan kaza kaza, kana danna murya shi Ɗahiru Usman Bauchi. Kawo dai in ka isa abin da za ka yi mana mu tabbatar da gaske ke, kawo gurin da Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya ce zagin Sayyidina Abubakar daidai ne, zagin Sayyidina Umaru daidai ne. Kawo, in ka kawo wannan kan ka kawo kamar yadda muka kawo maka yadda Ibn Taymiyyah ya zagi Sayyidina Ali, kai kawo mana ɗaya daga cikin malaman mu da ya taba ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasu banci kawai ya cika zuciyarka. Sai yasa alhamdulillah nake ga wa yan ɗariƙa, wallahi yan ɗariƙa, wallahi tallahi mu gode Allah, mu gode Allah, alhamdulillah. Mun ka zo ka faɗa ka ce Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai mu gaya maka yana ɗaya daga cikin wuridai ambatansa da yabansa, ba wai kawai ka ambace shi ba fa kawai, a'a, Sayyidina Abubakar yana ɗaya daga cikin wanda duk wanda ya yi tarbiyatul azkari ya san me ake kira sirrin ziyara, wacce take dole zaka dinga karanta ta a cikinta, ambatan Annabi, ambatan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali, sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wuridi wuridi. To in kuma ga zo wajen Ahlul Baiti sai mu ce maka dama wannan daga wajen ma yake koyan san Ahlul Baiti. Dan haka abin da mu muke faɗa magana ce guda ɗaya, ba mu tare da duk wani abin da wani munafurci da za a zo a ce wai ga wani ɗan Shi'a ya zo zai munafurci, mu muna tare da ku, mu muna, amma ku dinga shiga gidan mutane kuna musu sata, ba mu yadda da wannan ba, za mu fito mu tara wannan. Sannan kuma ba mu yi dan mu gamsar da wani ɗan izala ba, mun yi ne dan tare aƙidan mu, ba mu yadda da ita ba, ba mu yadda da ita ba. Kai ma aƙidar ka gurguwa ce akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kowane ɗan ɗariƙa nan shi yake gwada mana alhamdulillah, mun gode Allah, mu ƙara tsayawa akan tafarkin da aka ɗora mu, shine me tafarkin riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riƙe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, gaba ɗayan su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan riƙe alul baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in an ce alul baiti dama yana ɗaya daga cikin mizan Maulan Mushu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya ne daga cikin alul baiti radiyallahu anhu. Wannan ya kamata kowane ɗan ɗariƙa abin alfahari ne ya ɗaga kai ya yi alfahari da wannan.
Amma kaga shi wancan an taba shi zaka ji Sayyidina Abubakar bai kaza ba, shi ma an taba shi Sayyidina Ali bai kaza ba. Munafikai biyu a jikin kwabo ɗaya, munafikai biyu a cikin kwabo ɗaya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mu duka namu ne, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka namu ne. Kama sa'id al-maduna wazkur imamahum Abubakar al-atqal mu'allal musaddadu wa kal ayatil kubra al-muzaffar man gada sirajan wa faruqan wa zaka al-mu'ayyid wa Usman dhun nurayn kullun qad itala dhural majd fi ad-darain wal kullu sindidi wa sayyiduhum laysa al-kata'ib sinu aliyun abi sibtain sayfil muhannad. Wannan duka mu sahabban Annabi kankan namu ne. Ba mu tare da munafiki mai zagin Sayyidina Abubakar, ba mu tare da munafiki mai zagin Sayyidina Ali. Ko ka ce ba ka yi ƙarya kake, sai ka fito ka yi bayanin wannan jawaban, ka fito ka yi jawabi, ka fito ka yi jawabi. Wannan kenan. Sannan kuma wannan maganganun da Ibn Taymiyyah yake yi bai zamo zagi a haƙƙin Sayyidina Ali ba, to me ya zagi? Ma'ana ba zagi a haƙƙin Sayyidina Ali kenan, ba taɓa zagin Sayyidina Ali ba. Kuma za mu zo yanzu za mu danna muryoyi wanda suke gaskata almajiran Ibn Taymiyyah suna gaskata maganganun nan da muke faɗa cewa lallai Ibn Taymiyyah ya ɗora su akan a zagi Sayyidina Ali. Yanzu da murya, da murya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai Ibn Taymiyyah da ya ci gaba yake cewa a cikin Minhaj juz'i na 8 shafi na 329 ya ce wa Aliyun yuqatilu li yuta'a. Sayyidina Ali kun ga yana yaƙi, yaƙi yake yi kawai dan a yi mai biyayya. Wa ya tasarrafu fin nufusi wal amali. Sayyidina Ali zaka samu yana iko da rayukan mutane, yana iko da dukiyansu, ya kashe wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama, ya ƙwace dukiyar wanda ya ga dama. Inji Ibn Taymiyyah, ba inji mu ba. Yace fa kaifa yuj'alu hadha qitalan ala addini, ta yaya za a ce abin da Sayyidina Ali ɗin nan yayi yaƙi ne na addini? To kai ma da kake raddi gidanka akwai matsala, sai ka gyara, fito ka gyara. Ba haka ake yin al'amura ba. Idan mun ga abu wannan barna ce ta faru, inda gaske kake addini kake so za a yi gyara. In wasu sun fito sun yi gyara, in baka goyi bayan gyaran da suka yi ba to kai shiru, ba sai ka fito ka buɗe bakinka mai wari kana ma mutane magana ba. Kai shiru, abin da ya kamata kenan. Amma wani kawai ka je ka ɗibgo jahilcinka, kawai ka zo kana ta danna danna, baka ma san me zaka danna ba, kawai ka haɗo nan, ka haɗo nan, ka haɗo nan. Wannan akwai rashin tsoron Allah a ciki, akwai rashin tsoron Allah a ciki. Sannan kar wani ma ya ce wannan maganan to ya aka yi kai ka fahimta Ibn Taymiyyah ai yana yi wa wani magana, yana yi wa wani dan shi'a raddi ne. Wannan dan shi'an da Ibn Taymiyyah yake mai raddi, wato wani ne wanda wannan dan shi'an da ake yi wani ne wanda ya zazzagi Sayyidina Abubakar, Ibn Taymiyyah ya zo yake mai raddi. Ya aka yi malamai ba su san Ibn Taymiyyah yana zagin sa bai? Sai mu ce maka a'a, akar makallahu, ba haka ake yi ba. In baka yi karatu ba, tambaya, tambaya, tambayi a gaya maka. Abin da ya yi shine Ibn Hajar ya kawo a cikin littafinsa Ad-Durar Kamina fi Ayanil Mi'a Samina, da ya kawo a juz'i na 1 shafi na 390, Ibn Hajar abin da yake faɗa sai yake cewa a cikin wannan shafin, dogon bayani ne amma barin tsallake shiga abin da Ibn Hajar yake cewa: faftaraqan nasu fi Ibn Taymiyyah shay'an, mutane akan Ibn Taymiyyah sun rabu gida-gida, akwai masu son shi, akwai masu mai adalci, akwai masu ƙinsa da sauransu. Sai ya ce fa minhum, daga cikin mutane, man nasabahu ila tajsimi, akwai wanda ya ɗauki Ibn Taymiyyah ya danganta shi, ya ce Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Ma'anan mujassimi, mai yi wa Allah jiki, ya ce Allah yana da ido, yana da hannu, yana da kafafu, yana dariya, yana zama, yana firewa, ya tashi. Kuma wannan duk wanda ya karanta littattafan Ibn Taymiyyah ya san Ibn Taymiyyah ra'id ne min ruwadi tajsim, jagora ne daga cikin jagorori masu jikkita Allah da yi wa Allah jiki. Mun yi karatun nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, mun karanto da littafi da shafi. Duk wanda ya san Ibn Taymiyyah ya san Ibn Taymiyyah a haka, ra'id ne min ruwa da tajsim, yawwa, jagora ne daga cikin jagorori masu mai da Allah jiki. Yace Ibn Hajar ya ce daga cikin su akwai wanda suke cewa Ibn Taymiyyah mujassimi ne. Yace wa minhum, daga cikin mutane akwai manyan sibuhu ila zandaka, akwai wanda suke kallon Ibn Taymiyyah a mazaunin zindiki. Ba in ji ni ba, in ji Ibn Hajar cikin Ad-Durarul Kamina. Yace akwai wanda suke kallon Ibn Taymiyyah a mazaunin zindiki, zindiki ne shi. Wa minhum, a daga cikin mutane akwai wanda suke manyan sibuhu, akwai wanda suke danganta Ibn Taymiyyah ilan nifaqi, cewa Ibn Taymiyyah munafiki ne, munafiki ne. Saboda me aka ce Ibn Taymiyyah munafiki ne? Yace li qaulihi fi Aliyin, saboda baƙaƙen maganganu da ya dinga cakkawa Sayyidina Ali, innahu kana makhzulan, ai Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne.
Haisu ma tawajjaha, duk yanda Sayyidina Ali yayi an tabar da shi. Wa innahu, cewan shi Sayyidina Ali, hawalal khilafata, yana ta kwaɗayin sai ya ga ya samu khalifancin manzon Allah miraran, so da yawa, tun zamanin Sayyidina Abubakar yake ta ƙoƙarin sai ya ƙwace wannan. Falam yanalha, amma fa bai same ta ba. Wa inna ma qatala, kai in taƙaice muku zance, inji Ibnu Taymiyya ya ce wa inna ma qatala, ƙarshen magana Sayyidina Ali yayi yaƙi ne lirri'asati, ya yi yaƙi ne domin son mulki, lalid diyana, bai yi yaƙi don ya taimaki addinin Allah ba. Wa ƙauluhu, da irin faɗin si Ibnu Taymiyya, inna Usmana kana yuhibbul mala, ai Sayyidina Usmanu kwaɗayayyen dukiya ne, kwaɗayayye ne, gashi Ibnu Hajar ya kawo. To kaga idan misali maganganun da muka karanto yanzu guda uku na Ibnu Taymiyya, cewa ga abin da Ibnu Taymiyya yayi akan Sayyidina Ali, sai ka taso zaka yi wani raddi ko zaka yi hauka akai, sai mu ce kafi Ibnu Hajar gane magana? Baka fi Ibnu Hajar ba. To tunda baka fi Ibnu Hajar ba, fassarar da Ibnu Hajar ya faɗa cewa ana zargin Ibnu Taymiyya da munafurci saboda ya zagi Sayyidina Ali, sai mu ce wannan abin ya tabbata, wannan abin ya tabbata, babu shakka akan haka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Don haka sannan idan mun zo, yan uwa, idan mun zo, Ibnu Taymiyan nan ya faɗa a cikin littafin sannan, a cikin littafinsa Minhajus Sunna ɗin nan, akwai gurin da ya kawo yake cewa, wato ina ganin ko mu bar wannan gurare guda uku ɗin saboda bana son abin ya yi tsayi, amma barin danna muku. Idan ka fito yanzu sai ka ce wannan abubuwan duk shari aka yi wa Ibnu Taymiyya, kai baka yadda ba, ga fassaran su, ga ma'anan su, tunda dai maganar suna nan. Ƙaryan mutum ya ce babu su, ƙaryan mutum. Wannan yana magana da masu ilimin da za su iya zuwa su duba littafi, dan shi wannan dolan bai san abin da zai, wallahi ba zai iya duba ya karanta ba, ba zai iya duba ya karanta ba. To abin da yake akwai, a kaddara ga abin da yake akwai, ga abin da malamai suka ce, malaman su suka ce, sai mu duba mu gani shin da gaske akwai malaman izala da suke kan wannan aƙida ta Ibnu Taymiyya na zagin Sayyidina Ali da zagin iyalan manzo Allah ko babu. Bari mu ji ga su yan uwa kamar yadda za ku ji su yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wai abin da yasa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da shi Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba.
Ina ga sa da hoto ma ake.
Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wuri shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wa ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan annabi, babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi ne Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi? Tabbace da Abi Lahabi wattaba. Menene annabi bai so baban Sayyidina Ali ya shiga musulunci ba, ya ki shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib baban da nishi ya haifi Sayyidina Ali, mushriki ne, ya mutu na kafiri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri. Kuma moderators, in kun ba mu hanyar mu yi wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam ya zo ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne. In kawo dalilin da ke nunawa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rabuwan kan musulmai duka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne. Babban munafiki ne, babban munafiki ne. Ina kiran ku insha Allah.
To, ‘yan uwa, yanzu dai kun ji wannan jawabi saboda Allah, saboda annabi. Shi wannan fitsararren yaro mara kunya, Asadu, ya taɓa fitowa ya yi raddi wa wannan magana? Kun taɓa ganin ya fito ya yi raddi? Shi wannan fitsararren yaron, kun taɓa ganin ya fito? Bai taɓa fitowa ya yi raddi wannan magana ba, kuma ya santa. Wanda ya yi ɗan uwansa ne basalafi a ƙasan Ghana, sun san juna, akwai communication tsakaninsu. Amma da yake shi kun ji ya faɗa, ya ce aƙidar su ta salafiyanci, Sayyidina Ali, astaghfirullah tubu ilaihi, astaghfirullah, suka ce babban munafiki ne, babban munafiki ne. Amma malaman su na Ahlus sunna su suke hana su sunna irin tasu, ba Ahlus sunna mu ba, uzu billahi.
Mukan ahlus sunna, mu sunnar mu ba haka take ba. Malaman su na ahlus sunna irin tasu su suka hana su su yi waɗannan maganganu, su fito su nuna wa duniya Sayyidina Ali munafiki ne, a'udhu billahi, a yanda yake faɗa. Haka ya maimaita wannan magana. Aka rasa ɗan izala ko ɗaya da zai fito ya yi magana. Yaushe ne lokacin maganan su? Sai dan mu 'yan ɗariƙa mun fito mun ce abin da 'yan shi'a suke yi ba mu yadda da shi ba, sai suka yi munafurci. Mu ɗin ma suka fito suke yaƙan mu, mu ɗin ma suka fito suke yaƙan mu. Ga abin yaƙi amma sun kasa yin yaƙin. Ga mai kiran Sayyidina Ali munafiki, ga shi ga hotonsa, sun san waye shi, ɗan uwansu ne. Kuma abin takaici, baƙin jahili wai yana cewa Abu Lahab shine baban Sayyidina Ali, hadda ka tabbata da Abi Lahabin wata baban Sayyidina Ali ne. To kun gani, kun gani. Amma shi wannan tataccen munafiki mai katan kumatu da wani dogon gemunsa bai taɓa fitowa ya ce komai ba. Ya ja ya yi shiru, ya yi shiru. Gashi ana kafirta Sayyidina Ali, ana cewa sai kuma ku kalla maganar da kyau. Wannan mutumin, wannan maganar da yi, me ya bambancin maganarsa da ta Ibnu Taymiyya? Me bambancin maganarsa da ta Ibnu Taymiyya? Ɗaya ne, babu bambanci, wallahi tallahi. Wallahi shi ma ya faɗa, ya ce sama da shekara malaman su suka tabbatar musu da haka. Kaga maganar Ibnu Taymiyya da na karanto yanzu ɗin nan guda uku, guri uku na karanto, sun fi gurare 100 gurin da Ibnu Taymiyya yake zagin Sayyidina Ali da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a wani guri sai ka ji an rawaito ya ce Sayyidina Ali radiyallahu anhu saboda munafunci, at-tala'ub, tala'ub bi uqulin nas, saboda ayi wasa da hankulan mutane. Anan an rawaito ya tsefe shi, ya kunce mai zani a kasuwa, sai kuma a rawaito a can kuma ya je gida wai zai daura mai zani. To gashi dai, gashi dai. Dan haka wannan maganan zamu ji, wannan magana shi magana dan shi'a ne, gashi da hotonsa da komai mun sa, muna jira mu gani. Abu na ɗaya kenan, abu na ɗaya. Ga guri na biyu, yan uwa.
Shine yana tare da munafukai wayannan da tun ma annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurcin ne domin dama addininsa shine taqiya, koyi abin da abin nan bayyanar da sabanin abinda aka ke boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen da wasu, domin ka a matsayin ka na ahlus sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne, su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki dan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen da wasu domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka dokuda musu cewa Ali dai bai da imani.
To, ‘yan uwa, ku kaddara wancan mai magana na farko da ya zagi Sayyidina Ali, ku kaddara ba a san shi ba. Amma wannan fa, wannan ramzun ne min rumuzil izala, ƙa'idun ne min quwadiha. Gashi, yawwa. Ɗaya ne daga cikin jigajigai, ba zai yi ka irga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a izalan Najeriya da Afirka wannan baya ciki ba. Ba za ka iya irga mutum biyar ba ka sa wannan mutumin ba. Shine Jalo Jalingo, Ibrahim Jalo Jalingo. Ya fito ya gaya wa Sayyidina Ali wannan, ya ce munafiki ne, bai da kaza, bai da kaza, irin magana can da Ibnu Taymiyya ya faɗa sak ya ɗauko ya maimaita ta. Kuma abin takaici, shi wannan yaro Asadu, shi wannan yaro Asadu da shi aka fito yake ba wa wannan mutumin kariya a shafin Sarki Zaki. Wallahi tallahi na ji na gani da idona, ya fito yake ba wa mutumin nan kariya, har da cewan ai wannan maganganun mutane dai ba su san usulul fiqi ba. Ka ji wannan dan iskan wai shi yake ba wannan mutumin kariya, wai mutane ba su san usulul fiqi ba, wanda a yanzu in ka ritsa shi, na rantse da zatin Allah ba zan yi kafara ba bisa sani kyakkyawa da na yi wa wannan yaro. Wannan yaro sanin da na yi mai, na rantse da zatin Allah in ka ritsa shi wallahi ba zai iya ta'arifin usulul fiqh ba. Ta'arifi mai kyau, ya yi maka ta'arifi ya gane, ba ya karanta ba, kai ya karanta ma sai a hankali, ya yi maka ta'arifi ya san me usulul fiqh, wallahi bai sani ba. Amma ya fito ya ba maganan nan kariya, ya fito ya ba wa maganan nan kariya tana nan. Kuma abin da zai baka mamaki, saboda zaka gane abin ba dan Allah suke yi ba, shi dai yaron nan Shi dai yaron nan ya fito a shafin Sarki Zaki ya faɗa. Wani ɗan Shi'a ya fito ya yi magana da bakinsa, program ɗin yana nan, yake cewa shi dai ya san zai yi wa 'yan Tijjaniya adalci, 'yan Tijjaniya ba 'yan Shi'a ba ne, ba su zagin sahabbai, ba aƙidar Tijjaniya ba ce zagin sahabbai. Ah, to ka faɗi wannan, ka yadda da haka, to me ya kai ka yau kuma mun fito mun yi tari, masu zagin sahabban suna nema su yi mana munafurci, muna ƙoƙarin mu gyara, kuma ka fito kana ruguje gyaran da ake yi din? Me manufanka? Munafurci, munafurci. To wannan shine ya kamata abin da mutane su sani. Kaga yanzu dai mutum duk tsiyarsa bai isa ya fito ya ƙara wani magana ba. Ga maganganun Ibnu Taymiyyah da muka kawo ya zagi Sayyidina Ali, gashi da nasi karara, baya bukatan wani tawili, duk tawilin da zaka yi na hauka ne. Muka kawo maganan Ibnu Hajar a cikin Addurarul Kamina, ya tabbatar da cewa Ibnu Taymiyyah ana zargin sa da nifaqi saboda yana zagin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, irin maganar da ya cikin Minhajus Sunna. Sannan muka kawo wani dan Gana, gashi an danna shi yanzu, wannan dan Ganan an danna shi yana magana yana zagin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Muka kawo ɗaya daga cikin jagorori manya-manyan izalan Najeriya, Ibrahim Jalo Jalingo, aka danna shi ya zagi Sayyidina Ali. To bari ku ji, in shi wancan ba ku gan shi ba, akwai wani iya ta'abba, wani mai zaƙin baki cakwaikwaiwa a kun cikin salafiya, ai an san shi, in ba a san wannan ba an san wannan. Bari a ji shi kuma, bari mu ji me yake faɗa.
Sai na Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane. Sai na Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane. Sai na Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane.
Yanzu kun ji wannan wanda ya yi wannan maganan kowa ya san shi a kun cikin salafiya, Albani da ya rasu. Ga maganar sa an sa sai na Umar ɗan banga ne, su wane ne? Yan kulob ne, zuwa ake a sha giya a yi tambele a fito a yi terrorizing ɗin mutane, terrorist haka ya kira sabon annabi, terrorist, terrorist ya kira sabon annabi, yan ta'adda, mashaya giya, yan banga ya gaya wa sabon annabi. Uwaka ka fito kana gaya wa mutane kana cewa wai kai kana kara sahabbai, lalatacce mara kunya. Ka fito kana gaya wa mutane kana raina wa mutane, kana da irin wannan a cikin gidanka. Yaro shedani mara kunya kawai, ka fito kana irin wannan maganganu. Ga irin wannan ana gaya wa sabon annabi yan daba, terrorist, yan giya, yan club. Ka fito an yi magana, wanda suka yi barnan an musu nasiha, maimakon a haɗa a gyara, kuma kana fitowa kana magana irin waɗannan abubuwa. Saboda Allah da manzo Allah, wani irin musiba ne saboda Allah. Ina wahabiya za su kai mutane ne? Wani irin damuwa ne irin wannan abin saboda Allah? Ku ji wannan magana fa, ku ji wannan magana dan Allah jama'a.
Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane. Sai na Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele a terrorizing mutane.
To yanzu yan uwa, abin da zai baka mamaki, wasu saboda rashin adalci, wai wannan maganganun da nake yi akan wani ƙazamin yaro, wannan yaron shine babban tashin hankalinsu. Amma abin da duk ya gaya wasu, aka gaya wasu habban annabi, su wannan ba damuwansu bane. Damuwansu wannan yaro dan merodi da na fito na yi wannan magana a kansu shine damuwa. Saboda Allah, to ina adalci anan? Ina adalci anan saboda Allah? Ku duba irin wannan magana fa, ku duba irin wannan magana. Bal ma bari mu ƙara sa muryan wancan saboda jama'a su ji. Yana da kyau mu sa muryansa jama'a su ji muryan shi wannan mutum ɗan Ghana. A ƙara ji.
Lahuwa ba wai abin da ya sa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba. Sayyidina Ali munafiki ne, ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wurin shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wa ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan Annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan Annabi, babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi ne Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi? Tabbace da Abi Lahabi wattaba. Menene Annabi bai so baban Sayyidina Ali ya shiga musulunci ba? Ya ki shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib, baban da ne shi ya haifi Sayyidina Ali, mushriki ne, ya mutu na kafuri kafuri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri. Kuma moderators, in kun ba mu hanyar mu wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam. Yanzu ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne, in kawo dalilin da ke nunawa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne. Rabuwan kan musulmai duka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne. Babban munafiki ne, babban munafiki ne. Ina kiran ku insha Allah.
Can uwa, kun ji dai, kun ji, a ƙara jin wannan, ku yi haƙuri. Mu rufe musu da shi.
Yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin Annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban Annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa Annabi da irin yadda yake wa Annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana ɓoye munafurcin ne, domin dama addininsa shine taqiya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abin da aka ke boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu, domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna dama akidar ka Ali mutumin kirki ne. Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki dan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen nawasu domin ka koya musu hankali. Ka neme su kai ma yanzu ka guda musu cewa Ali dai bai da imani.
To yan uwa, kun ji aqidar ka ta Ahlus Sunna, Ali dai dama mutumin kirki ne, amma in sun zo sun taba wasu sahabbai, kai ma ka ar harcen nawasibu ka ɗauki minti 5 ka tsitsine wa Sayyidina Ali, ka gwada Sayyidina Ali bai da imani sak, irin abin da Ibnu Taymiyya ya cikin Minhajus Sunna, sak, ba bambanci. To da haka yan uwa, duniya ta ji wannan magana ta Allah, magana ta Allah. Na san da yawa wasu daga cikin salafiyan yanzu suna jin haushi na, suna ji kamar su bindige ni saboda wannan maganganu da ne. Na san na ɗau zafi, amma su yi haƙuri. Idan sun ga zafi na, su ga kuma irin wannan maganganu da aka gaya wa Sayyidina Ali da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai su yi adalci, za su gane ni zafi na akan wani kaskantaccen bawa ne na yi wannan maganan, amma su wannan akan sahabban manzon Allah suke magana. Sannan abin takaici, ba a taɓa samun ɗan salafiya ko mutum ɗaya da ya fito yi wa maganganun nan raddi ba. Manyansu da ƙananansu sun ja sun yi shiru, ba wanda ya fito. In an tashi shi'a, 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 shi'a. To muna daɗa faɗa, muna daɗa maimaitawa, muna daɗa faɗa, kuma wannan shine itiƙadin mu, shine abin da in Allah yadda muke burin mu rayu akai, mu mutu akai, mu sadu da Allah akai, Allah ya tsayar da mu a gabansa tabaraka wa ta'ala muna kai cewan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shugabanmu ne, Sayyidina Umaru shugabanmu ne, Sayyidina Usmanu shugabanmu ne, Sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'ina shugabanmu ne. Waɗannan dukkan su shugabanninmu ne. Allah ya shaida, duniya ta shaida, mu sani cewa muna gaba da duk wanda yake gaba da Sayyidina Abubakar, muna gaba da duk wanda yake gaba da Sayyidina Umaru, muna gaba da duk wanda yake gaba da Sayyidina Usmanu, muna gaba da duk wanda yake gaba da Sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'ina, muna gaba da duk wanda yake gaba da ɗaya daga cikin matan manzo Allah, muna gaba da duk wanda yake gaba da ɗaya daga cikin wanda yake sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
In an gan mu tare, maslaha ce wacce mushtaraka ta haɗa mu da shi wanda mun yadda da shi. Idan ɗan Shi'a ya zo ya ce yana son Ahlul Baiti, yana son Sayyidina Ali, nan dole za mu yadda mu bi shi saboda Sayyidina, ko mu ce ya bi mu, ya biyo bayan mu, dan ya bi bayan mu akan son Sayyidina Ali, akan son iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan muna tare da shi 100%. In an gan mu tare da ɗan Wahabi yadda ya ce yana son Sayyidina Abubakar, yana son Sayyidina Umaru, yana son Sayyidina Usmanu, yana son matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gan mu tare, a sani ya bi bayan mu akan wannan ne, kuma ba za mu taɓa koransa ba saboda ya ce yana son Sayyidina Abubakar. Ba za mu kore shi ba da yana son Sayyidina Usmanu, ba za mu kore shi ba dan yana son ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ba za mu kori ɗan Shi'ar da yake gwada yana son Sayyidina Ali, yana son iyalan gidan manzon Allah ba, ba za mu kore su ba. Amma in an ga mun rabu da ɗan Shi'a ya taɓa Sayyidina Abubakar, ya taɓa Sayyidina Umaru, ko ya taɓa Sayyidina Usmanu, ko ya taɓa ɗaya daga cikin sabon manzon Allah, nan mun yi gabar yayi yamma, mun ware, babu mu babu shi. In an gan mu mun ware da ɗan Izala saboda ya taɓa Sayyidina Ali, ko ya taɓa ɗaya daga cikin sabon Annabi, ko ɗaya daga cikin matan manzon Allah, ko ɗaya daga cikin Ahlul Baiti, nan mun ware, mun yi gabar yayi yamma, babu mu babu shi. Wannan ita ce tafiyar mu, kowa ya sani. Wannan ita ce, Allah ya zamanto shaidan mu akan haka tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce hanya dodar. Kuma ina daɗa murna, abinda nake daɗa jaddadawa, ina daɗa murna wa duk wani batijjani na gaske, duk wani batijjani na gaske. To alhamdulillah, ina taya shi murna saboda wannan hanyar. Wallahi wannan abin da ya faru kwanan nan da maganganun da wancan yaro ɗazu yayi, kawai sai na ji hankali na ya kwanta, saboda ba abin da na yi kaman sai da na kusa da ba dan gurin da nake ba zai yi ba, da sai na yi sujudu shukuri a gurin, na yi wa Allah godiya. Dan me? Dan in gwada wa Allah godiya da farin ciki da ya bar ni akan tafarkin Shehu Tijjani, tafarkin da ya yadda da duk sahabban Annabi, ya yadda da duk alal baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rungume su, ya mai da su, ya ɓoye su a cikin suwai da'i kalbihi. Wannan ita ce Tijjaniya. Ba ma kushe sahabin Annabi, ba ma kushe alal baiti, amma Shi'a za su kushe sahabi, ‘yan Izala za su kushe alal baiti, za su kushe sahabbai. Tur da wannan tafarki, tur da wannan tafarki. Kuma abin da muke faɗa shine, dan uwa Malam Hafiz Abdallah ɗazu an nuna yayi wani bidiyo wanda a ciki ya bayyana, ya fito ya nuna abin da ya kuskure ne kuma ya janye. To mu dama tafiyar mu, kamar yadda Shehu Tijjani ya kawo faɗin wani mutum a cikin Jawahirul Ma'ani, yace: "Iza tazaral jani mahal uzuru zambahu, fa kullu alladhi la yaqbalu al-uzra muznibu." Idan mai laifi ya zo ya ce na yi kuskure kuma na janye akan abin da na yi, na ina bada uzuri, Shehu Tijjani ya ce mahal uzuru zambahu, uzurin da ya bayar ya wanke laifinsa. Fa kullu alladhi la yaqbalu al-uzra muznibu, duk wanda baya karɓan uzurin mai laifi shi kuma ya zamanto mai zunubi. To laifin Malam Hafiz Abdallah da muka fito, dama mu mun fito mun yi magana ba a mazaunin makiyi bane, dan uwanmu ne, masoyinmu ne, masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin sahabban Annabi, masoyin alal baiti. Sanin da muka yi masa kenan, sai muka ga wani abu na kuskure sai muka ce wannan kuskure ne, kuma ya fito ba girman kai ba ɗagun kai ya ce ya yadda kuskure ne kuma ya janye. To alhamdulillah, buƙata ta biya. Su 'yan Shi'a ba su samu abin da suke so ba, su 'yan Wahabiya sun ruguce, an shafe su, an lafce kafansu. Abin da ya tafi ya dawo. Eh, angulu ta dawo gidanta na tsamiya. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka abin da muke faɗa, shi wannan yaro saƙonmu muna faɗa, duk wanda zai yi magana a cikinsu, duk da shi na san wannan abubuwa da na kawo, shi wannan yaro a Asadul Izala, wannan matsaloli sun fi ƙarfinsa, ba zai iya taɓa su ba. Kuma Allah ya gani, bai kai a kula shi ba, bai kai a kula shi ba, bai kai a kula shi ba. Amma dai tunda har wasu gauga'u sun ɗan ruɗu da shi, kuma yana ganin kamar yayi wani abin arziki, to sai sa muka fito mai da wannan wasu kaɗan daga cikin haƙa'iq, wasu daga cikin haƙa'iq, mu nuna mai cewan ga wani abu akan matar sarki da da ido da ya gani, ya koma gidansa ya karatu, ya duba asalin aƙidar su tukunna akan sahabbai kafin ya zo ya fara tuhumar wasu da zagin sahabbai. Da haka abin da muke faɗa, ba ma tare da duk wani ɗan Shi'a da zai taɓa sahabi, ba mu tare da duk wani bawahabiya da zai ƙi ahlul baiti. Dukkansu a gurin mu lalatattu ne, amma muna roƙa musu shiriyan Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su. Kuma mun karanta, mun danna murya, ƙaryan mutum ya ce ya duba gurin da muka karanta babu, ba zai taɓa yi musta ko kai ne wa in ka duba, billahi lazi sai ka gani. Na biyu kuma mun danna maka murya, mun nuna maka hoton masu magana daga cikin ƴan uwanka wanda suka fito suka zagi Sayyidina Ali, Imamu Ali alaihi salatu wassalam.
Suka zage shi ba tare da haƙƙi ba. Da haka muna roƙo Allah, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya tsare mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu daga rafidanci, Allah ya tsare mu daga nasibanci, Allah ya tsare mu daga rafidanci, Allah ya tsare mu daga nasibanci, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bar mu da alul baitin manzon Allah, Allah ya bar mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, gaba ɗayan su ba tare da warewa ba. Allah ya bar mu da su albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suke ƙoƙarin kuma su haifar da fitina ta hanyar taɓa sahabbai ko ta hanyar taɓa ahlul baiti, Allah kai mana maganin su. Sannan ƴan uwa, daga ƙarshe zan yi kira. Kiran da nake yi a minti 1 ko 2 shine kowane batijjani, kowane batijjani, idan yanzu misali zan bayar, lokacin da aka ce ga ruwa ga iska ta taso, ba za ka tashi ka shiga gidan uban wani ba dan ka laɓe. Gidan ubanka za ka shiga ka je ka laɓe ka zauna. Kowa ya san gidansa. To abin da muke faɗa wa 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya, a daina yaudaran ku. Shi'a suna yaudaran ku da cewan kamar yadda wani ya fito a Sarki Zaki, wai da Shi'a da Tijjaniya duk ɗaya ne. Ƙarya ne, ƙarya ne. Shi'a daban, Tijjaniya daban. Tijjaniya mun karanta a gurin akwai Malam Abbas Sadauki, sai da ya karanta Shehu Tijjani ya hana wani mutum da ya zo karɓan ɗariƙar Tijjaniya. Aka tambaye shi me yasa baka bashi ba, yace saboda yana zagin sahabbai. To don haka idan guguwa wacce za ta tafi da imani ta taso, kowa ya tsaya a gidansa. Shi ɗan Izala ya je can ya makale a gidansa, Shi'a ya je can ya makale a gidansa, kai kuma ka zo gidan mahaifinka shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ka tsaya a gidan Shehu Tijjani, ba ruwanka da waige-waige. Wane dan uwana ne, ba maslaha ta rayuwa ta kasuwanci ta haɗa ku, ta haɗa ku, amma akan addini ƙarya ne. Duk ɗan shi'an da ya gwada maka da Tijjaniya da Shi'a ɗaya ne, ƙarya yake yi. Abu ne daban-daban, sun yi gabar sun yi yamma. Tijjaniya ba ruwanta da ɗan Shi'a. Duk kuma wanda yake dawon yana Tijjaniya amma yana kyaman ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zamanto munafiki, ba Tijjaniya yake ba, tija yake. Sak irin haukan wannan mahaukaci Abdul Jabbar na Kano, abin da ya kai shi kenan, yana taɓa sahabban manzo Allah, ma an zo aka ce ka bani ɗariƙa, sai ya ce wacce ɗariƙa zan baka? Ina bada Ƙadiriya, ina bada Tijjaniya. Tun daga nan ka san hauka ya samu, an samu khalal a kwakwalwarsa, an samu lausa, an samu lausa jinuniya, alaman hauka ya samu. Da haka mu abin da muke faɗa, kowa ya tsaya a gidan ubansa. Tsoron me kuke ji da sai kun zo gidan ubanmu? Ashe kun yadda gidan ubanmu ya fi gidan ubanku. Kowa ya tsaya a gidan ubansa. Kai dan Izala ka tsaya a gidan ubanka, kai dan Shi'a ka tsaya a gidan ubanka, mu ma mu tsaya a gidan iyayenmu, shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya mana guziri, Allah ya dafa mana, Allah ya karya ƙarya, ya karya maƙaryata, Allah ya tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da masu gaskiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.